الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka mu a wannan masallaci mai tarin albarka, ba don komi ba sai don ci gaba da daura da aka saba, wanda wannan daura zango na uku ne. Mun yi daura ta fari a cikin littafin Lamiyat Ibn Taymiyya, muka yi ta biyu a cikin ta'alimi, wanda ba a kai ƙarshen ta'alimin ba kuma wancan karon lokacin ya ida. Haka yau za mu ɗan ida abin da ya mana saura cikin fasalin ƙarshe cikin ta'alimi, sai mu fara littafin wanda shi ne za mu yi daurarsa a wannan zango mai tarin albarka, wanda ya dace da 18 da watan al-Muharram, hijira shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 16 ne ko 15?
17.
16 da wata na Agusta, watan Ut, 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci kuma ba mu ikon amfanuwa da abin da ake karantar da mu, ya sanya wannan ya zamanto sanadiyyar tsiranmu a wannan duniyar da kuma gobe alkiyama. Ba zan fara karatu ba sai na yi wa 'yan uwa da suke kula da wannan daura ƙwarai da gaske addu'a ta alkhairi, tun daga ƙungiyar mata da suka nemi a dinga yin wannan abun akai-akai, da 'yan uwa su Malam Jabir, Malam Ismail, Malam Abba da Malam Umar, wanda suke tsaye a cikin wannan tafiya ta Fondation Imamu Darul Hijira domin su ga sun haskaka mu karatun ya ga ya kai ko'ina. Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanka musu da alkhairi. Kowanne daga cikinsu ɗan kasuwa ne, amma kuma yake haƙura da kasuwancin sa ba don komi ba sai don tallata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya daurar da su da mu baki ɗaya har zuwa ƙarshen na cikin wannan aiki. Kurakurai nasu da namu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Duk abin da suke nema na arziki na rayuwa Allah ya sada su da shi, sharri kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su. Duk abin da suke nema, abin da Allah yake sada bayansa nagartattu, Allah ya sada su da shi. Mu duk abin da Allah yake kare bayansa nagartattu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su da shi, ya sanya wa rayuwa albarka, ya kuma ƙara albarka a dukiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Ba zan manta ba da imamukin wannan masallaci, Imamu Awal Mu'az hafizahullah, wanda a koda yaushe muka nemi da mu karatu malam yana ba mu goyon baya da addu'a akan ci gaba da wannan karatun. Muna wa malam addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da ikhlasi, Allah ya karɓi aikin malam, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dake har zuwa mutuwa. Da dukkanin wanda suke bibiyan mu ta kafafen sadarwa, muna musu fatan alkhairi da godiya, musamman yan uwa da suke rayuwa a Cote d'Ivoire da Libi. A duk karatun da muke kai tsaye suna kallo kuma suna watan komantar a cikin karatun. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Muna cikin fasali na ƙarshe, fasali na 13 a cikin ta'alimi. Faslun fi ma yajlibu rizqa wa ma yamna'uhu wa ma yazidu fil umri wa ma yanqus. Mun karanto ababe da dama da malam yayi bayanin cewa suna ƙara arzikin mutum kuma suna ƙara wa rayuwa albarka, sannan kuma suna akwai ababe da suke kawo talauci ko? Muna wajen inda malam yake cewa wa tarku du'a bil walidaini lil khairi wat ta'ammum qa'idan wat tasarrul qa'iman wal bukhl wat taqtir wal israf wal kasl wat tawani wat tahawun fil umuri. Ina jin a wannan gabar muka kwana ko? Za mu tashi akan hadisin da malam ya kawo yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istanzilu rizqa bis sadaqa, istanzilu rizqa bis sadaqati, ku nemi saukar arzikinku ta hanyar yin sadaka, ku nemi saukar arzikinku ta hanyar yin sadaka. Shine ma'ana istanzilu rizqa bis sadaqa. Idan kuna son Allah ya saukar muku da arziki, to ku yawaita yin sadaka. Ma'ana yawaita yin sadaka yana kawo arziki. Shine malai yake so ya ce, malai ya ce wal bukur, da kuma watan sammako, shine albukur, sammako mubarakun, abu ne mai albarka. Yin sammako wajen neman halal abu ne wanda ke da albarka. Yin sammako wajen karatu abu ne wanda ke da albarka. Malati yazidu fi jami'in ni'am, kaga yin sammako yana ƙarawa a cikin dukkanin gabaɗin ni'imomin rayuwa, khususan fil rizqi, musamman ma a cikin arziki, musamman a cikin arziki. Kusa annabi ya wayan kasuwa addu'a, ya ce Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, ya Allah ka sanya albarka wa al'ummata a cikin sammakonsu. Daga yin sauko a je makaranta akwai albarka, yin sauko a je kasuwanci akwai albarka, yin sauko a kai wajen aiki akwai albarka. Mala ya ce wa husnul khatti, haka kyakkyawar rubutu, kyautata rubutu. In mutum zai rubutu, ya rubutu kyakkyawa na daga cikin abin da ke ƙara arzikin mutum. Mala ce min mafatihir rizqi, na daga cikin mabuɗai na arziki. Ghair miftah, ba miftahi ɗaya ba, a'a, mafatihir rizqi. Mutum ya dinga rubutu kyakkyawa. In za ka yi rubutu, ki dinga rubutawa da kyawu, kina rubutu mai kyawu. Mala ya ce yana daga cikin abin da ke buɗe ƙofofin arziki. Wa bastul wajhi, da kuma shimfiɗa fuska, ka zamanto mai sakakkar fuska, ba ka ɗaure wa mutane rai, ba ka ɗaure wa mutane rai kina muni, ya zamanto kawai kafin a ga dariyarki sai an gaji. Wannan to sakin fuska da cikin abin da ke kawo arziki. Dalili saboda sake huska sadaka ne, ko ka sakan wa mutum huska kamar kayi sadaka ne, haka manzon Allah ya karantar da mu. Malai ce wa tibul kalami, da kuma kyakkyawan zance. Idan za ka yi magana to ka kyautata zancen ka, kai kyakkyawan zance. Na ga cikin abin da yazidu fil hifzi war rizqi. Malai ce yin magana, mutum in zai magana yayi kyakkyawa. Me ma'anar kyakkyawa? Shine ka faɗi gaskiya kuma ka nisanci batsa, alfahsha wal munkar. To idan kai wannan, malam ya ce yazidu fil hifz, yana ƙara kaifin hadda, sannan kuma war rizqi, yana ƙara arziki. Wa anil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, daga Hasan dan Ali, Allah ya ƙara musu yarda su biyu. Shi al-Hasan sahabi ne kuma Ali sahabi ne, ko jikan annabi kenan, Allah ya ƙara musu yarda. Yake cewa kansul fina'i wa ghaslul ina'i majlabatul ghina. Yace kun ga share filin gida shine alfina, share fili, kurkin gida, wa ghaslul ina'i, da kuma in an ci abinci kai tsaye a wanke kwanoni. Yace majlibatul ghina, na daga cikin abin da ke kawo wadata. Ashe diddul mukhalafa, ay mafhumul mukhalafa, a ci abinci a bar kwanoni sai wani lokaci a wanke suna ga cikin abin da ke kawo talauci. Shi ma da yake so ya nuna mana kazanta cikin gida na kawo mi, yana kawo talauci. To shi ne ke cewa wanke share gida, share hilin gida da kuma wanke kwanoni lokacin da aka ci abinci, majlabatul ghina, yana jayo arziki. Wa aqwal asbabul jalibati lirrizqi, malci na daga cikin mafi girma, aqwa, mafi ƙarfin abin da ke jayo arziki, iqamatu salati bit ta'zimi wal khushu', tsayi da sallah ta hanyar wato girmama wannan sallar da kuma khushu'i a ciki. Idan mun baka da wani aikin da ya wuce sallar nan, kin girmama ta, kin yi ta yadda ya kamata, sannan kuma bil khushu'i, tare da kaskantar da kai lokacin da ake yin ta, na daga cikin abin da ke kawo arziki, in ji malam. Wa ta'dilul arkan, da daidaita rukunai, rukunnan da ke cikin sallah guda 14 ka daidaita su, da kuma rukunnan addini ma baki ɗaya. Wasa'irin wajibatiha, malace sauran wajibobin abin da ke wajibatu salat, wa sunnaniha, da kuma sunnoninta, wa adabiha, da lubata. Kenan abin da malai yake so ya nuna mana nan, Sallah tana da arkani, tana da rukunai, gimshikai, ta da wajibat, abin da dole ne sai ka yi cikin sallah, sannan kuma ta da sunnoni, ta da ladubba. To mutum ya daidaita su a cikin sallah daga cikin abun da ke kawo arziki. Malati wa salatu duha, da yin sallar duha, sallar walaha, sallar da ake yi da sahi, wanda yanzu in ba tsohi ba wanda ke yin ta, galiban tsohi ne ke yin ta, amma yare yare su ma san ko ana yin ta ko? Eh, ana yi yanzu ko? Masha Allah. To sai na jin sai wanda ta ga wanda ya ga uwarta tana yi a gida ya dinga yi, amma in ba haka ba gaskiya mu dai ta so ka tsohi kasa suna sallar walaha. Wannan kuma sallar akwai albarka cikin ta ƙwarai da gaske. Yin raka'a wannan yin sallar nan, Allah ya dace da mu. Malace fi zalika ma'rufatun mashkura, yin sallah a lokacin da hantsi har zuwa 11, har zuwa 11 na safe, har 11 na safe ana cikin duha, rana ba ta yi ba ta daga ba. To duka wannan lokacin mutum zai yi sallar walaha. Yin sallar walaha malace daga cikin abun da ke kawo arziki. Fi zalika ma'rufatun mashkura. Game da wannan cewa sallar duha tana kawo arziki, malace game da wannan abu ne sananne, ma'arufu kuma ya shahara duk wajen wanda ya karatu. Wa qira'atu suratul waqi'a, da karatu suratul waqi'a, idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Malace khususan bil layli, musamman da dare, waqtan nawmi, wajen kwana. Akwai athar da suke nuna cewa idan mutum ya karanta idza waqa'at da dare to ba zai talauci ba, duk da wasu suna karantawa, amma dai annabi ya ce talauci da lahira mutum ba za shi ba. Talauci da lahira in mutum yana karanta iza waƙa in zai kwana to ba zai talauci lahira. To har duniya ma in zaka dinga karantawa akwai albarka da yawa a ciki. Wa qira'atu suratul malik, da karatu suratul mulk, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير, والمزمل سورة المزمل, والليل إذا يغشى, والليل إذا يغشى, وألم نشرح, لكم ألم نشرها, وحضور المسجد قبل الآذان, da halarta masallaci kafin kiran sallah. Mutum ya zo masallaci kafin a fara kiran sallah, tun kafin ladan bai kiran sallah ba. Yau akwai albarka ciki kuma yana kawo arziki. Wal mudawamatu ala tahara, da yawan zama cikin tahara. Ya kace yawan zama cikin tahara shine ka zamna cikin arwala, ka yawaita yin arwala, ko da yaushe a same ki da arwallanki, shine tahara. A da samu mutum cikin tsarki da arwalarsa. Ina fatan mun fahimta. Wa ada'u sunnatil fajr, da kuma bayar da sunnar al-fajr wal witr. Mutum yayi abin nan, yayi sunna ta salatul fajr. In ka zo raka'atan al-fajr kafin a tada sallah, kai raka'atan al-fajr. Galiban manzon Allah yana yin su a gida yake yin su. In ya zo masallaci yana yin salata, yana yin tahiyatul masjid ne. Wasu jiyar musamman cikin mala'ika mutum ya zo masallaci kawai ya raka a biya zauna kafin a tada sallah. Raka abu ne kamata ka yi. Yayi raka'atan al-fajr da kuma tahiyatul masjid. Amma in zaka iya to kai raka'atan al-fajr a gida, sannan kuma ka zo masallaci kai tahiyatul masjid. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Har ya ce wal witr fil bait, da kuma yin shafa'i da wutri a gida. Galiban annabi ba a masallaci ke shafa'i da wutri ba, a gida ake yi. Allah ya ji kanmu yanzu. Arewa to tufuwa ta bari mai shafa'i da wutri. Har ya ce wa Allah ya takallam bi kalamin duniya ba'da al-witr. Kuma in ka ƙare shafa'i da wutri to ba a son ka shiga shirin duniya kuma. Kana ƙare shafa'i da wutri da mutu abin da za ka yi kwana za ka yi. Ina fatan mun fahimta. Kana ƙare wutri, musamman mutum zai iya yin wutri a matsayin shafa'i a masallaci, amma wutri ya zama to shine ƙarshen abin da kana ida wato ka rabu da kowa kenan. Domin ma ya ce kan ya magana da zance na duniya in dai ba karatun Qur'ani ba ko kuma wasu azkar ba'da witr, bayan mutum yayi wutri. Wala yukthira mujalasatan nisa'i, kuma kada mutum ya yawaita zama cikin mata. Haka da yan dano ake yi. Wala ce wala yukthira mujalasatan nisa'i illa inda alhaja. Kada mutum ya yawaita zama cikin mata sai inda buƙata, kuna aiki wuri guda, ofis guda, kaga wannan darura ce ko? Amma kullum mutum ya makale ma gida, to wannan kuma da cikin abu da ke jayo. Duk da annabi ai yana makale ma gida a wasu lokutan ko saboda karantarwa. Wa Allah ya takallama bi kalamin laghwi, malaci kada yayi magana take ta allahwi, ta lasasshiyar magana, mummunar magana, ghairi mufidin lidini, wanda ba ta da amfani da addininsa. Ka zauna ka ta gardamar siyasa, ka gardamar ai wancan ta sai kaza, wancan ta yi kaza, wancan ta yi kaza, ɗaki wancan babu kaza, ɗa wancan, duk wannan abu ne wanda bai shahi ka ba.
Zance ne wanda yake giba da ce annabi ne ba bai shahi mutum ba. Mali ya ce lidinihi wa duniya, shi zance in bai da amfani da addinin ka da duniya ka, to ka bar shi ne mafi ala, kake shiga cikin abin da bai damu da addinin ka ba. Kila aka ce man ishtaghala bima la ya'nihi, duk wanda ya shagaltu da abin da bai dame shi ba, abin da bai sha masa kai ba, ya futuhu ma ya'nihi, to abin da ya shahi sa zai kunce masa. Idan ka shagaltu da abin da bai dame ka ba, to abin da ya dame ka sai ya kunce maka, sai ka rasa sa. Ina fata ko fahimta. Duk wanda ya shagaltu da abin da bai dame shi ba, to abin da ya dame ka ko zai kunce maka a rayuwa. Ban san ko kun gane maganar ba, kuma ku auna da rayuwar mu haka. Da ka shiga abin da ba a saka ba, to abin da yake naka sai kuma ka neme sa ka rasa. Mali yake cewa qala Buruz Jamhir, sunan wani malami ke cewa idan ra'aita rajula, idan ka ga mutum yukthiru kalama, shina yawaita zance. Idan aka ce a rajul cikin karatu ba ana nufin namiji shi kadai ba, idan aka kawo namiji to ana nufin hadda mace. Idan ka ga mace ta cika surutu, to fastaqil bi jununihi, to ka tabbatar da cewa mahaukaci ne. Ba wanda ke yawan surutu sai mahaukaci. Idan ra'aita ar-rajula yukthiru al-kalama fastaqil bi jununihi, idan kaga mutum ya zama to sarsa mai yawan surutu, ja duk inda aka zo aka zauna sai kowa ya kawo baki yana saurari, saboda ba wanda zai iya cewa komai. To malam ce fa aikin ka tabbatar da bi jununihi cewa mahaukaci ne. Ai mun karanto baya wal junun fununun, hauka kala kala ce. Malam yake cewa wa qala Ali karramallahu wajah, Ali radiyallahu anhu Allah ya kara masa zaki cewa idza tamma al-aql naqasa al-kalam, idan mutum ya cika wajen hankali to naqasa al-kalam, zancensa zai takaita. Idan mutum ya cika cikakken mai hankali to zancensa zai takaita, ba zai cika surutu da yawa ba. Idan ka ga mutum ko ya cika surutu to hankalinsa bai cika ba. Ai me ba majan mutum da mahaukaci, bai hankali da mahaukaci, hankalin ne ko? Kenan magana wancan malam ta fito. Wa qala al-musannif, mali yake cewa wanda ya rubuta littafi shine al-musannif, wanda ya wallafa littafi, yake cewa ittafaqani fi hadha al-ma'na, na dace da wannan ma'ana ta Ali dan Abi Talib da yake faɗa cewa idan mutum ya cika ɓangaren hankali zancensa yana taƙaita. Yace idza tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu wa ayqin bi humqil mar'i idza in kana mukthira. Yace idan hankalin mutum ya cika, idan mutum ya cika ɓangaren hankali to qalla kalamuhu, zancensa zai taƙaita, ba zai cika surutu da yawa ba. In yi sai ya magana guda, amma in aka fara mata tawili wallahi za ka ganta masha Allah. Ni na san wani bawan Allah dan cikin ne malam Jabir, bai yi karatu wani addini haka ƙwarai, amma Allah ya bashi cikar hankali. In yi maka magana ɗaya sai kai mata shiri 12, kuma ba zai bai cika surutu ba, cikar hankali ke. Amma da kaga mutum ya cika surutu ta kamar BBC to an samu matsala. Malai ce wa aikin ka tabbatar da bi humqil mar'i in kana mukthira, ka sanya a zuciyarka cewa duk wanda kaga ya cika surutu to mutum ne wanda bi humqi ya da wauta. Akwai ya ka ce hamqa ana nihin wawa, to ya kai cikar mahaukaci. Duk wanda kaga ya cika surutu da yawa to malai ya ce tabbatar da cewa wannan mutum mahaukaci wawa ne. Wawa shi kawai ke yawaita surutu. Wa qala al-akhar, maliki cewa wani yake faɗa cikin masu hikima, an-nutqu zainun was-sukutu salamatun, fa idza nataqta fala takun mikthara, ma nadimta ala sukuti marratan ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Maliki yake cewa an-nutqu zainun, kun ga zance furta magana, zainun wata kawace, kawace a ga kawace mutum yana magana cikin al'umma, sai ce mi wasu kutu salamatu, amma kaga shiru ka zama to mutum shiru shiru, to salamatu, shi shiru shirun da ma salama ce, aminci ne, aminci ne. Ya ce fa'iza na dabta, idan ko ka kama za ka yi magana, fala da ku miktharan, ka zamanto miktharan, mutum mai yawaita magana shine mikthar, mai yawaita zance. Yace ma nadimtu ala sukuti ya marratan, tun da nake ban taɓa nadama ba akan nan na yi shiru, ban taɓa yin nadama ba nan na yi shiru.
Amma wala qad nadimtu ala al-kalam miraran, na yi da na sani, shi ne nadama, na yi da na sani yawaita zance da na yi so da yawa, na yi da na sani. Sai mutum ya magana kuma sai ce ka wallahi inda ban ce ba. To yin shurun ba cikin komai ba ne ake samun yawaita zance. Shi yasa malamai masu hikima ba za ka same su ba da yawan surutu, binciken su ya yi surutu su yawa. In suka yi magana ɗaya sai ka jima kana sauraron karatu. Ma wanda yake surutu ne yake da kai ba karatun ba, to surutun kuma zai fi karatun yawa. Mali ce wa mimma yazidu fi rizqi, na daga cikin abin da ke karawa cikin arziki, an ya kula ba'da kulli yawmin, mutum ya dinga faɗa kowace rana, ba'da inshiqaqil fajr, bayan watan Inshiqaq, wucewa alfijiri, bayan ketowa alfijiri, ila waqti salati, har zuwa lokacin sallah. Subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mi'ata marra. Na cikin abin da ke jayo arziki, in ji malam, idan alfijir ya keto kafin a fara sallah, to mutum ya yawaita faɗan wannan kalmomi: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai haqqul mubin, wanda yake mai mulki na gaskiya kuma bayyananne. Shi ma ka dinga faɗar wannan kulla yawmin sabahan wa masa'an, safe da maraice, kowace rana, mi'ata marra, ma da ya ce so 100. Wa an yaqula, kuma ya dinga faɗa ba'da salatin fajr, bayan kai sallar alfijir, kulla yawmin, ta kowace rana, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah 33. Malace idan kai sallar subahi, ka dinga faɗar alhamdulillah, subhanallah wa la ilaha illallah 33, so 33. Wa ba'da salatil maghrib aidan, kuma bayan sallar maghrib ma ka dinga faɗin wannan so 33. Wa yastaghfirullah 40 marra, ka dinga istighfari, roƙon Allah ya gafarta maka bayan kowace sallah 40 marra, so 40, ba'da salatil fajr, bayan sallar alfijir. Wa yukthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mutum ya dinga maimaita la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya aka ce ma'anar la haula, wasu da yawa wasu iya faɗin ta ba, sai ka ji mutum ya ce la haulu, kuskure ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim, ma'ana ba wata dubara, ba na da wani ƙarfi sai gun Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake maɗaukaki sannan kuma mai girma. Wassalati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, da yiwa manzon Allah salati, mutum ya yawaita manzon Allah salati. Wa yaqulu yawmal juma'a, mutum ya dinga faɗa ranar juma'a 70 marra, so 70, Allahumma aghnini bi halalika an haramika, ya Allah ka wadatar da ni da halalkinka akan haram, ya Allah ka bani halal dan in wadatu da haramun. Wa akfini bi fadlika amman siwaka, ya Allah ka isar min da fadlaka akan duk wanda ba kai ba, kai ka bani daga fadlaka, ba na buƙatar wani wanda ba kai ba. Wa yaqulu hadha thana, mutum ya dinga faɗin wannan addu'a kulla yawmin wa lailatin, kowane dare da wuni. Ay anta Allahu al-azizul Hakim, anta Allahu al-malikul quddus, anta Allahu al-halimul karim. Ka dinga cewa anta Allahu, kai ne Allah, al-aziz mabuwayi, al-hakim gwani a cikin al'amuransa, anta Allahu, kai ne Allah, al-malik mamallaki mai mulki, al-quddus wanda yake ake tsarkakewa, anta Allahu, kai ne Allah, al-halim wanda yake da juriya, al-karim mai yawan kyauta, anta Allahu, kai ne Allah, khaliqul khairi mahalicin alkhairi, wa sharri da kuma sharri, anta Allahu, kai ne Allah, khaliqul jannati wan nar mahalicin aljanna da wuta, alimul ghaibi wash shahada masanin abun da yake ɓoye da kuma halarce, alimus sirri wal akhfa masanin abun da yake ɓoye da kuma bayyane, anta Allahu al-kabir al-muta'al al-kabir al-muta'al kai ne Allah subhanahu wa ta'ala mai girma maɗaukaki, anta Allahu khaliqu kulli shay'in, kai ne Allah mahalicin dukkanin komi, wa ilayhi ya'udu kulli shay'in, kuma komi zai kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, anta Allahu dayyan, kai ne Allah maɗaukaki mai mulki, yawmiddin ranar tashin kiyama, lan tazal baka gushe ba, wala tazal kuma ba za ka gushe ba, kana matsayinka na wanda yake Allah. Anta Allahu la ilaha illa anta, kai ne Allah ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ay anta Allahu al-ahad as-samad, kai ne Allah abun nuhi da buƙata wanda yake kai kadaya, lam yalid wa lam yulad, bai haihu kuma ba a haihe sa ba, Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba wani tamka da yake kawa da kai Allah. Anta Allah, kai ne Allah, la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai, ar-rahmanur rahim, wanda yake mai rahama mai jin kai. Anta Allah la ilaha illa anta, kai ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai kai. Al-maliku, mamallaki, al-quddus, wanda ake tsarkakewa, assalamu, mai aminci, al-mu'minu, wanda yake da watan da imani, al-muhaimin, wanda yake bai wasa, al-azizu, mabuwayi, al-jabbar, mai girma ko kace maɗaukaki, al-mutakabbir, shi ma maɗaukaki. La ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai. Al-khaliq, wanda yake mai halitta, al-bari, wanda yake kagawa, al-musawwir, wanda yake surantawa, lahul asma'ul husna, gare ka ne sunaye kyakkyawa suke, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard, dukkanin abun da ke cikin sammai suna maka tasbihi da kasai, wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi kuma mai hikima. Wa mimma yazidu fil umri, malacin na daga cikin abun da ke ƙara wa mutum albarkar rayuwa, albirru, yin aiki nagartacce, ka dinga yin aikin ƙwarai, wa tarkul aza, da kuma barin cutar da mutane, ka dinga aikin ƙwarai kuma ka bar cutar da mutane, wa tawqiru shuyukhi, da kuma girmama malamanka, wa silatul rahimi, da sada zumunta, wa ay yaqula hina yusbihu wa yumsi, ka dinga faɗa duk lokacin da ka waye gari ko kuma kan mareta, kulla yawmin, a kowace rana, thalasa marratin, ka faɗa su uku, subhanallahi mil al-mizan, tsarki ya tabbata wa Ubangiji, wato cikar ma'auni, wa muntahal ilmi, da kuma matuƙar ilimi, wa mablaghar rida, da kuma watan matuƙa ta yarda, wa zinatul arshi, da kuma qawata al'arshi. Walhamdulillahi wala ilaha illallah, godiya ta tabbata da Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mafi girma, mil al-mizan, cikar ma'auni, wa muntahal ilmi, da kuma makura ta ilimi, wa mablaghar rida, da kuma ƙarshen watan yarda, wa zinatul arshi, da kuma watan ƙawar al'arshi. Mali ce wa an yahtariza, mutum ya kiyaye, an qata'il ashjarir raqaba, daga yankewa, mutum ya yanke ice mai ɗanye, kakka yanke ice, kakka kace ice mai ɗanye, al ashjarir raqaba, illa inda darura, sai da cikin halin larura ta tare hanya ko kuma ana son a yi gini da makamancin wannan. Mali yake cewa wa isbaqul wudu'i, da cika arwalla, mutum ya dinga yin cika arwalla. Me ya cika arwalla? Shine in zaka yi arwalla ka dinga yin wanki uku uku, sannan kuma ka huce gaɓoɓin da aka ce a wanki. In ana wankewa bakin mirfaq, to ka dan huce gaba, shine isbaqul wudu, sannan kuma ka yi su bisa ilimi. Maliki ta wassalatu bit ta'zim, mutum ya sallah da girmama sallah, da nuna cewa ba abin da yake wannan sallah na daga cikin abin da ke ƙara wa rayuwa albarka. Wa qiranu bainal hajji wal umra, da hada aikin hajji da umara su wuri ɗaya, irin alqiran, mutum ya yi iqrani, ka hada aikin hajji da umara. Duk masu zuwa Makka kuma wanda suka karatu sun san akwai kyau aikin hajji kala uku ne: akwai at-tamattu'i, akwai al-ifrad, akwai al-qiran. At-tamattu shine mutum ya yi umara ta kadai, al-ifrad shine mutum ya aikin hajji shi kadai, al-qiran kuma hada aikin hajji da umara a lokaci ɗaya. Malacin wa hifdhu sihhati, da kiyaye lahiya, duk abin da zai kawo ya tafi lahiyarka kakka yarda da shi. Wannan abun kiyaye lafiya da cikin abun da ke karawa rayuwa albarka. Malace wala budda min an yata'allama shay'an min at-tibbi, ba makawa ya kamata kowa ya san wani abu na magani. Kakka zauna baki san magani ba, kullun dai kawai da mutum bai da lahiya a tai likita, a tai asibiti. A'a, kuskure ne mutum ya zauna bai karanci wani abu na at-tibbi ba. Ka karanci likitanci na addini, ya zama wajibi, yana da kyawu kowa ya karanta ciyan kai, me ya kamata, me yake tafe da ciyan kai. Kaga tsohin da ba san likita ba da sauransu, amma akwai magunuka da shi. Yaran yanzu kuma kawai sai tatar kuɗi kawai a zo asibiti duk da na an je su kuma likitan yanzu ba wanda Allah ya kiyaye ba, illa man rahima rabbi, babu imani da tausayi a cikin zuciyarsu. Kana zuwa abu na farin ordonance kawai. Allah ya sauke. To ya da kyawu mutum ya karanci, kakka zauna baka karanci likitanci ba. Ya ga ce ba dole ka je école de santé ba, a'a, cikin addini ma akwai likitanci ko? To ka karanci addini, likitancin addini, ciwon kai ya ake maganin sa, ciwon ciki ya ake ma, irin rashin lafiyar da ke tasowa ya ake kalmekin sa. Ya kamata kowa ya karanta wannan abu. Allah ya dace da mu. Ma da yake cewa wa yatabarraka bil athar ko wa yatabarraka bil athari alwarida fi tibbi, mutun ya albarkatu da Gurabu da suke aka samu a cikin harkar likitanci. Kaga daga cikin abin da aka samu daga cikin harkar likitanci, idan kan kana ciwo, annabi ya karanta da muka riƙe kai jiyoji guda na nan kai, ka karanta addu'a: bismillah bismillah, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka karanta su uku, da ikon Allah duk ciwon kanka da kake fama da shi sai ya tafi. Bismillah turbata ardina bi riqati ba'dina yushfa bihi mariduna bi idni rabbina. Irin waɗannan addu'o'in suna tafiya. Kina fama da masassara, karanta Fatiha uku ki wanka ki shaki gani. Dan kina fama da gudanawa ta matauna da amai, wallahi da azin karanta mai Fatiha guda bakwai da ikhlasi ki ba an wuce wuri. A sai a so nemo sirru, duk wannan rashin aiki ne. An kare wannan, annabi ya karantar da tuntuni wallahi. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ga habatu sauda, annabi ya karantar da magani ce ake sarrafa ta. Ga irin su qistul hindi magani ne, ga hulba magani ce, ga zaitun magani ne duka. To ya kamata a ce ko baka san komai ba, ka dan san ya ake dan sarrafa su ba da magani a taƙaice, wanda ba kakin aje likita je kayi sulaje kin mutum. Allah ya dace da mu. Maliki cewa wai tabaraka bil athari alwaridati fi tibbi, mutum yayi ƙoƙari ya albarkatu da gurabu da aka samu a cikin harkar likitanci, allati jama'aha Sheikh al-Imam Abu al-Abbas al-Mustanfiri radiyallahu anhu, wanda Sheikh al-Imam Abu al-Abbas ya fitar. Akwai Ibn Sina ya rubuta littafi cikin likitanci. Akwai yake da suna, malamai da yawa sun rubutu. Akwai Tibbun Nabawi, akwai Ashifa'un Nabawi, duka littafai ne na likitanci. Wasu kuma da habatu sauda kin nan kawai in za ka yi magani, Malam Ismail, wallahi an kare, mutum zai samu lafiya kuma kawai an wuce wuri. Yanzu kaga ni in za a nemi shawara ta, in kana fama da isma, ba ka je likita ba, zuwa likita kawai kashin kuɗi kawai ka je ka nemi Allah kalbarin ba ku da sirri guda ɗa guda zan faɗa ɗa guda. Mutum yana fama da isma, isma in ta shawo mutum kai, yana fama da isma. Kun ga ban roman, kwalfar roman, ka nemo kwalfar roman sai ka shanya ta, sai ta bushe. In ta bushe a cikin una, ba a rana ba, a una, sai kai garinta, sai ka sa habatu sauda, ka sa mata zuma da man habba ka sha. Da ikon Allah in kai sati kana sha ƙara da shi. Wannan a taƙaice kenan, a taƙaice. Allah ya dace da mu. Sannan kuma ai cikin magunukan da annabi ya karanta da mu kuma su ƙara ilimi ƙwarai da gaske. Akwai wanda suna wanke ƙwaƙwalwa, su ma zan faɗi ɗa guda, ba a ba da da yawa kun san ya ba a ba da da yawa. Daga cikin abin da ke sa mutum ya mis'aju, ya kwakwalwarsa mis'aju, ka wanke ƙwaƙwalwa ka tana fama da tatti. Kusan portable in ta cika, in ta sa cire sai mata ne mis'aju ko sai an shahe ko a mata mis'aju. To ana yin ƙwaƙwalwa mis'aju, in ƙwaƙwalwa ka ba ta fahimta, ana karatu a makaranta ba ki gane ba, ko kuma sai kin gane sai ki manta, yawan mantuwa. To sai mutum ya nemo na'ana mant. In mutum zai riƙe wannan a taƙaice, mutum ya nemo mant ita kadai, mutum ya tafasa ta da safe, ka tafasa mant, ka sa mata zuma ka sha, ka sha da safe, ka sha da maraice in za ka kwanta, da ikon Allah in kai sati biyu kana sha ka wuce wurin. Kuma za ka yi ƙara mata man habbatu sauda a ciki. Ana samun habba a ciki saboda kan abin ya saurin lalacewa. Ba sai ko kun fahimta ba. Daga cikin abin da ke bisa a cikin ƙwaƙwalwa akwai lubbanu zakar, mutum ya nemo lubban da citta da kuma garin abun nan, garin habba, garin habbatu sauda, ka nemo gari amma kaka sa da yawa. Lubbanikin kai garinsa, yana nan kamar jire yake, kai garinsa, ka sanya citta a ciki, ka sanya garin habatu sauda, sai ka sanya zuma ka cakuɗa. Safe kafin ka karya da minti 30 ko 15 ka sha, da yammaci za ka shiga barci ka sha, da ikon Allah duk so kanka sai ta tafi. Kuma za ka ga abin mamaki, in hadda kake yi wallahi har zaƙin murya za ka ƙara. Allah ya dace da mu. Malai yake cewa fi kitabihi al-musamma bi tibb an-nabawi, a cikin littafin sa ake cewa at-tibb an-nabawi, annabi sallallahu alaihi wasallam, yajiduhu man yatlibu, duk wanda ya nemi wannan littafin zai same sa. Ko da littafi ɗaya ka samu cikin tibbun nabawi, suna nan da yawa. Akwai at-tibbul badi, akwai at-tibbu bil a'shab, akwai at-tibbu bil al-qur'ani was sunna, duka littafai ne na magunuka. Ko da kullum ku ta dora mazan kula sai an tahi likita, kullum likita. Laladi a cikin Allah ce wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Annabi ke to kuma habatu sauda da'un li kulli mardin illa al-maut.
Ita habbatu sauda tana maganin kowane rashin lafiya banda abu guda biyu, tsuha da mutuwa. Shi kadai ya bata, amma ba rashin lafiya a duniya wanda ba a maganin shi da habbatu sauda, babu shi a duniya. Ma da yake cewa walhamdulillahi ala tamam, tsira da godiya ta tabbata Allah akan cikin littafi da muka yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin afdalir rusul kiram. Allah ya ƙara salati da tsira akan shugaban mu annabi Muhammad, mafificin manzanni da kuma manzanni masu karamci, wa alihi da sahabbansa da iyalansa, wa sahabihi da sahabbansa, a immatil a'lami, jagororin malamai, alama marar duhur, akan wucewar shuɗewar zamani, wa ta'aqubul ayyam, da kai kawon dare da wuni. Malaci amin, Allah ya karɓa. Ƙarshen littafin ta'alimi kenan ko malamin kai ƙarshen ta'alimi a tsaye da mana shi, sai mu shiga cikin Allah ya sanya wa karatun albarka. Aka ya daura ta yi albarka, an sauke ta'alimi cikin zama guda huɗu. Allah ya sanya albarka. Nan gaba za mu shiga cikin al'arba'un nabawi minti 2. A ce da